Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake da mu domin ci gaba da wannan littafi mai albarka, al-usul min ilmi al-usul, na wannan babban malamin Sheikhul Islam Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya gafarta masa. A yau in Allah da za mu tashi ne a al-ilmu, a ilmu, a cikin wannan littafin, wanda yau muna 4 ga watan Sha'ban zuwa ta 1442, wanda ya daidai da 17 ko 8, 17 ga watan uku, shekara ta 2021 na Suwaniya. Malam Allah ya gafarta masa ya ce mana ilmu, menene ilimi a wajen malaman usul? A wajen malaman usul, an gane? Ya ce ta'arifu, wani fayin bayani akan menene ilimin. Ya ce al'ilmu, shi ilimi shine idraku shay'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Ya ce shine mai riskar wani abu a bisa yanda yake, riska ta yankewa, ba shakka kenan. Kamar ya kace wannan littafi ne, ya sunansa? Alminna bi sharhi usul sunna. An gane? Kace mai littafin Ibn Abi Zamanin, wanda yayi kuma sharhin shine Zaid bin Hadi al-Zaid Muhammad bin Hadi al-Madkhali. Wannan kaga kai me idrakan jaziman ne. Amma me wannan littafi wannan ne? Wallahi ban sani ba. Kaga ba idrakan jaziman ba ne ko? Amma littafi, eh, littafi, amma raguwa abubuwan baka san su ba. Saboda haka shi ilimi shine sanin wani abu, ka riske shi yanda yake, kai bayanin sa. Wannan shi ake nufi da ilimi. An gane? Ismail ya ce ka idraki annal kulla akbar min al juz'i, kama riskar cewa abu gamamme ya fi girma sama da wani yankinsa. Kamar me? Wannan littafin da takarda biyu ta cikinsa, wanne ne ya fi yawa? Littafin gaba ɗaya ko? Tunda takarda biyu ma tana cikin mai littafin. To wanne ne ya fi yawa? Shine abin da mala ya faɗa. Wannan a hankalce kenan ilimi. Wani ba ilimi a hankalce kawai shine hawawa ma ya sani cewa ko yaro ne yanzu wanda ka saba ba shi kuɗi, ba shi naira 20, ka ba shi naira 5, ka ce zaɓi ɗaya, wace zai ɗauka? 20 zai ɗauka. Ya san wannan za ta sai ala da biskit, a wani biyar ya san ala za ta siya. To haka mala ya ce wa annan niyyata sharɗun fil ada fil ibada kai abun. Ya ce hakika kuma niyya sharaɗi ce a cikin ibada, ba cikin al'ada. Ibada in dai abu ibada ne, da sharaɗin yin niyya. An gani? In ba niyya ba wannan ibada. Shi ne misalin da muka baya a kwanaki. An biyo ɓarawo, ɓarawo yana da alwala, nan ya zo muna sallah, liman ya yi ruku, Allahu akbar, kawai ya shige tsakiyar mutane, Allahu akbar, ya tafi rukuwarsa, ya tsira. A gane? Ya tsira. Aka zo yana ina, kamar ya shiga masallacin nan, aka neme shi aka masa. Dama ya zo ya ga sahun gaba, sahun nan ya cika, amma da wani ɗan tsokukun waje can gaba, sai ma zai ratsa, sai ɗan taɓa, aka buɗa sai ya faɗa. Kaga zo na ba za a wata ƙila ya bulle ta can, sai ga an fita a guje. To ana idan da sallah, sai riski lokacin da mutane gungu ake fita, sai tafi yiwu ya bi ta tsakiyar, sai ya nasa waje ko in dai ba a gan shi sosai ba. To wannan kaga yana da alwala, ya shiga kuma yayi sallah, amma yana da sallah? Ba shi da sallah. Saboda ne? Saboda ba niyya. Shi kawai ya gudu ya tsira shine babban abin da yake buƙata. Don haka kuma ya samu ya tsira ko? Wannan shine. Da haka da akwai sharaɗi, duk wata bauta da sharaɗi. In dai ba niyya da sharaɗin niyya, in ba niyya babu me, ba wannan ibada. Amma cikin al'ada ba sharaɗi ba ne. Yanzu ka yanke farce, ka wanke kayanka, ka yi aski, ka Yi wasu abubuwa ka share kwata, wata ka zo shigewa gida sai ga kwata ta yi wa kawai sai ka fara share. Wannan duk me ba sai da niyya ba. Innama al'amal bin niyyat, ai ana nufin at-ta'abbudiyya ko al'amal at-ta'abbudiyya. Mala ya ce fa kharaja, zai mana sharhin shi wannan ta'rifin. Fa kharaja bi qawlina idraku shay'i. Mala ya ce zai fita da faɗin mu idraku shay, riska wa abu, riska abu. Yace adamu idrak bil kulliya, manafa rashin riskarsa gaba ɗaya. Wannan ya koyi wancan ko? Wannan ba ilimi ba ne kenan ko? Duk mai cewa ina ganin kaza, kaga ba ilimi ba ne. Yace wa yusamma al-jahl al-basit, ana kiransa da al-jahl al-basit, jahilci mai al-basit. Wanne kenan? Na'am, jahilci matsakaici wanda ma'abocinsa ya san wani abu bai san ragowar ba. Wannan menene littafi ne, ya sunansa ban sani ba. An ce to ga sunansa, zan ce okay, na gode. Ko ce littafi ne da Allah ya sunansa, kaga jahil basit ne ko? Bai sani ba, amma ana mai bayani zai gane. Yace mithlu ay yas'ala mata kanat ghazwatu Badr. Yace misali yayi tambaya yaushe yaƙin Badar ya kasance. Fa yaqulu la adri, ya ce ban sani ba. Amma me ai ya san an yaƙin Badar ko? Ko bai sani ba? Kina ya san wani abu. To rashin sanin tarihin wacce shekara ce, a wanne wata, yawan mutanen da wasu ababe, wannan menene? Jahilci ne basit. Dan an gaya ma za ka iya riƙewa yanzu. An gane ko? Amma wani yaushe aka yi yaƙin Badar, menene kuma yaƙin Badar? Kaga wannan jahilci ne gaba ɗaya ko? Bai san komai ba a ciki. Mala ya ce wa kharaja bi qawlina ala ma huwa alayhi idrakuhu ala wajhin yukhalifu ma huwa alayhi. Mala ya ce ya fita daga faɗin mu da muka ce ala ka san abu ala ma huwa alai, a bisa yanda yake, gida gida, mota mota, masallaci masallaci. Yace ya fita ka riske shi a bisa abin da ya saba masa. Kaga masallaci ka ce coci, kaga gida ka ce kyankyaso, ko mota ka ce kyankyaso. Ba na manta a 2001 ko 2 man je lokacin mustashfa Makka ɗin nan, suna zuwa ba a matsayin ba su buɗe asibitin ba, suna zuwa ne a matsayin masu yin aikin ido kyauta. To lokacin mu ne masu yi musu hidima, mu ne masu shiga da wanda ake wa, masu kula da sauran mutane, masu kula da wasu ababe a wajen. To a lokacin da wani tsoho da muka shiga da shi, aka je aka yi mai allura idan, lokacin na ga yadda ake ido, don in ta ratsa sai kuma a zo da ya a bar kallo idan su ciro shi gaba ɗaya, a masa a goge mai a mai a maida shi, sai a manna masa wannan fasta. Don an manna shi ne jijiyar za ta manne fa, sai sa ga ana cewa sai ya kwana nawa ka ba lago, tunda za a buɗe idan zai yi waje ne, lokacin bai gama haɗewa da jijiyoyinsa ba. Amma to wannan tsohon an gama, dama an gama za a yi ma test, an kwantar da shi kwana 2, aka dan buɗe mai ido, aka ba shi baƙin gilas ya sa. Sai ya ce alhamdulillah ina gani sosai, masha Allah. Sai wata mota ta zo ta ce wannan me ce, wannan menene? Ta ce ba keke so ba ne, kuma ya bar da shi, kuma ya bar da shi. Sai aka mai da shi da wannan ya zo tsallaka titi, cewa zai sake keken sa ko sai keken sa ya kai shi lahira bai wasa ba. Sai dole aka mai da shi, aka sake masa aiki, sannan ya dawo idan sai dawo daidai da daidai. Na to kaga wannan yayi ne, yayi idraku ala wajen yukhalifu ma huwa alayhi, ya riske shi abu sane ya saba wa abin da wannan abin yake, tunda asali menene kyankyaso, mota ya ce kyankyaso, kaga ba su da alaka ko? Na'am. Yace malai ya ce wa yusamma jahlun murakkab, wannan ana kiransa jahlun murakkab. Wannan fa Jahilci wanda ya kasance murakkab, murakkab, an gane? Na'am, ya ce mithlu ay yas'ala, misalin wani a tambaye shi mata kanar gazwatu Badr, fa yaqulu fi sanati thalitha min al-hijra. Shi kawai ai musulmi ne, bai dace a ce bai sani ba. Wai yaushe aka yi yaƙin Badar? Sai a shekara ta 3 bayan hijira. Kawai ɓatar, an gane? Ina da Allah, ina ne hanyar sheka? Cika bunan kawai ya danna ka hanyar gyaɗi-gyaɗi, kaga ba kai ba zuwa sheka ko. To wannan jahalin murakkab kenan. Kaga maimakon ce ban sani ba yaushe ne, an gane? A shi ba wannan. Na wa kharaja bi qawlina idrakan jaziman. Mala ya ce ya fita da ga faɗin mu mace cewar mu idrakan jaziman, riska ta babu shakka kenan, shine jaziman. Yace idraku shay idrakan ghayra jazimin, riska abu ba riska ta bai ɗaya ba, ba gaba ɗaya ba, ba yankewa da shakka. Bai haitu ya hatamilu inda an yakuna ala ghairi alwajhi alladhi adraka, ta yanda zai magana zai danga ɗauka a wajensa akan me ba a fuskar da ya riske wannan abu ba. Manufa yana ganin kamar kaza ne lokacin da na ganka, kamar da safe, kamar da yamma. Ba ilimi ba ne wannan ko? Shakka ta shiga, shakka ta shiga. Fala yusamma zalika ilma. Mala ya ce wannan ba a kiransa da sunan ilmi. Thumma in tawajjaha indahu ahad al-ihtimalain farajih dhannun wal marjuhu wahmun. Yace sannan idan ɗaya daga cikin ababai guda biyu ɗaya rinjaya a kansa, an gane, na ganka ta safe ne ko da yamma? Kai da safe ne. To sunan wannan har yanzu sunansa zato. Na biyu sunansa wahami, an gane? Na ɗaya sunansa zato, tunda an kai da safe ne, da safe ne. Har yanzu ba ilimi ka ba, tunda da ilimi ne na ganka da safe kawai, kamar da safe kamar. To yayin da karin jaya sunansa ne, sunansa zato, zannun. Wancan ɗayan fa ya da waham, waham. Wa in tasawa al-amran, mukula idan da safe da yamma, wallahi na manta dai, kaga daidai da daidai bakarin jaya ba ko, ya sunansa? Fa huwa shakkun, shine me? Shakka. Kaga me bambanci mu shakka zato, zannin zato, ko da yana da bambanci a Hausa. So sai dai mu ce kokonto, kokonto da zato. Amma wanne ne kokonta? Azan ko ashak?
A shak.
Ashak kokonto kenan, azan zato. To in mun tafi haka za mu iya fassara shi haka. Yace bi wa bi hada, da wannan ya ce tabayyana, yana bayyana anna ta'alluqa al-idraka bil asha'i kal'ati. Hakika me allaka abu da riska yana kasancewa kamar waɗannan ababa. Malam zai mana talhisin abin da muka yi a baya. Na ɗaya ya ce ilmun, da akwai me? Ilimi. Me ilimi? Malam ya ce wa huwa idraku shay'i ala ma huwa alayhi idrakan jaziman. Wannan shine ilimi ko? Riska abu sayan da ya kasance riska ta yankewa, manufa ba shakka. Wannan waye? Jamilu ne. Wannan fa to Abdul Fattah sunansa ko kuma Abdulkadir, na manta. Wannan kaga ba ilimi ba ne, bai yanke ba ko? Sai jahalin basit, jahilci wanda ya kasance mai dan tsaka tsakiya, wa huwa idraku adamul idrak bil kulliya, rashin me riska gaba ɗaya, wanda ba zai iya yiwa ka san wani abu. Wannan yana zuwa majalisar sunna, ya sunansa ban sani ba. Kaga wannan shine me? Shine jahlul basit. Jahlul basit, ka san wani abu baka san wani abu ko? Sai na gaba mala ya ce na uku ko, jahlul murakkab, jahilci murakkab. Mana ba ka kana jin sunan ma Ka san da matsala ko? Wani malami ya ce fadandama alaihim, su kai kana jin nan ka san ba sauƙi. Eh, fadamdama ko ba gaba? Eh, kana ji zaka ji yadda kamar yadda abin nan ya gaya mana shi ma Ibn al-Wardi, Allah ya gafarta masa, ya ce lafazin qadi, ya ce nauyinsa yana nuna ma nauyin matsayin. An ce alqadi, ja alqadi, zaka ce ja fi'l madi, alqadi fa'ilun marfu wa alamatu rafi ad-dammatu al-muqaddara ala akhiri ko ala al-ya muni'a min zuhuriya athiqal. Yace wannan nauyin asali zai iya faɗa ja alqadiyu, to nauyin ne ya hana a bayyana ko, sai ce wannan nauyin yana nuna nauyin aikin fa ba kaɗan ba ne. Shi yasa a gaba ma ce ya ce wannan alƙalanci ya sanya duk jikinsa ya lalace, ya tsufa da wani, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ta kawo kukan wahalar da ya sha a alƙalanci a cikin wancan lamiya tasa ta ladabi. Allah ya gafarta masa. Malam ya ce mana sai zannan me zato, ya ce wa huwa shine idraku shay ma'a ihtimali diddin marjuhin. Yace riskan wani abu tare da ɗaukan wani kishiyansa shine mai ba shine mai rinjaye ba. Amma wannan Jamilu ne, Abdulkadir ne, Jamilu ne, Abdulkadir Jamilu ne, Jamilu ne. To wannan sunansa mai zannin, tunda da asali ka san Jamilu ne, ai ba wani Jamilu ne ko Abdulkadir, wannan Jamilu ne, shi ne ilimi. Amma yayin da kai haka karan jayar da wannan sunansa zato ko zannin, wancan marjo kuma sunansa shine shakka ko, kamar yadda muka faɗa zai zo mana na gaba waham din. Na ko shine waham, hakan shine waham. Na sai ma ya ce waham, shi waham wa huwa shine idraku shay ma ihtimali diddi wadih, raskan wani abu tare da ihtimalin kishiyarsa shine me, shine daidai ko shine daidai. Wani fa wancan misalin da muka ba, Jamilu ne, Abdulkadir, eh Jamilu ne, wannan shine zan kenan, fadan Abdulkadir ya zama wahabi ko. Wannan shine misali da a abubuwan nan guda biyu. Sai shakkun, me ce shakka? Mala ya ce huwa idraku shay'i ma ihtimali diddin musawin, shine me riskar wani abu tare da ɗaukan cewa da wani kishiyarsa daidai da daidai. Kamar ya wallahi ne ba na bambance tsakanin wane da wane, an gane ko ba na bambance ₦50 da ₦10, ya abin yake ne, ba zan iya faɗan ɗaya daga ciki ba. Ya sunan wannan? Shakkun kenan, an gane? Shakkun shi ne abin da malam ya yi mana bayani. Duk wannan yana da amfani a cikin ilimi na usulul fiqh, saboda duk lokacin da ka ji an ce jahilci to ka san ɗaya cikin biyu ne, ko basit ko murakkab. Duk lokacin da ka ji ana ma zaton, ana zaton kaza, to wannan ko dai kasance zan ko waham ko shak, ko wanne kuma daban yake ko yana da akasi da wancan. Amma mu riƙe cewa a yare na shari'a azzan yana zuwa bi ma'ana al-yaqin, an gane? Wa dhannu annahum mulaqu, ko suka yi
وظنوا أن لا ملجأ من الله.
Wa dhannu alla malja'a min Allah illa ilai, ai wa haqqaqu, ba zato a ciki, an gane? Wa dhanna annahu al-firaq, ya tabbatar da cewa annahu al-firaq. Wannan a nan azan zan din ne, yana zaton cewa shi annahu al-firaq, manufa zai iya guduwa, zai iya gujewa Allah, nan a matsayin zaton yake, ba kowanne azan ba ne muke nufin a tahqiqa ciki, an gane? Zalikum dhannukum bi rabbikum Wannan zaton ake nufi. Wannan shine mummunan zato da kuka yi wa ubangijin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, ya ce iyyakum wadzan. Wannan zaton yake nufi. An gane? Haka nan a ɗaya hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake hakaituwa daga Allah subhanahu wataala, ana inda zanni abdi bi, ni ina ga yanda bawa na ya zace ni. Wani fa an kai zaton in ka haɗu da Allah zai ma ni'ima, zai saka aljanna, zai ma gafara da yawan zanubanka, haka Allah yake. In kai zaton kai Allah ba sauƙi, in ka je azabtar da kai, haka zai ma. Allah yana yanda kai zaton sa haka yake. An gane? In kana tunanin wannan wahalar da ake sha ta Buhariya da ake cewa da shinkafa ta yi tsada, cewa wannan ai ina alkhairi a cikin wannan, ai kai kawai dai wahala za a sha, wahala za ka sha. Eh, aure tsada, haka za ka yi ta shan wahala. Eh, amma yayin da kake zaton to Allah ya jarabe mu ne saboda zaton mu, saboda mummunan aikin mu, amma muna Allah kyakkyawan zato cewa inna ma al-usri yusra, budin ya kusa zuwa, ni bishara cewa tunda tsanani yayi yawa to wallahi budi yana nan dab da dab, sai ga budin ya zo nan kusa. Shi wancan da yake zaton mummuna ko buɗe ya zo fa ba shi, shi yana nan cikin kuncinsa. An gane? Da haka mu kiyaye. Wannan shine a nan za mu dakata, wallahi alam, sai mu tashi a aqsamul ilm. A nan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya mana. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.